Amma na kwana 2 ban je wajen Annabi ba. Sai ta ce, kai dai Allah ya maka kaza, Allah ya maka, yanzu Annabi yana nan da ransa, kana nan da ranka, amma har ka kwana 2 baka je wajen Annabi ba. Sai ya ce, babu, ke haƙuri, zan je wajen Annabi, amma in na je ba zan rabu da Annabi ba har sai na nemi afuwarsa, na nemi gafara, ya roƙa mun Allah, Allah ya mun gafara. Ta ce to. Ai ko ya zo wajen Annabi, aka yi sallah azhar, aka yi la'asar, aka yi magariba. Bayan an yi isha'i, wannan sahabi na Annabi kawai yana tare da Annabi. Annabi alaihi salatu wassalam ya tashi zai iya tafiya, kawai Annabi sai ji ana bin sa a baya. Annabi ya ce, wane ne? Ya ce, ni ne. Yaya? Ya ce, zan raka ka ne a cikin tafiyarka ya ma'aikin Allah. Annabi ya ce to. Suna tafiya tare da Annabi, ai sai ga wata iska ta to, ashe wani mala'ika ne Allah ya ƙage shi a wannan lokacin ya zo wa Annabi bishara. Ai wannan mala'ika yana zuwa ya ce, ya nabiyullah, ina karanta gaisuwa ta a gare ka. Allah ya ce yana gaishe ka ya ma'aikin Allah. Na gani a jikin Lauhul Mahfuz girman Fadima da darajar Fadima. Annabi ya ce, ya kai wannan mala'ika, gaya mun girman Fadima da darajar Fadima. Ya ce, ya ma'aikin Allah, na gani a jikin Lauhul Mahfuz Allahn Allah, Allah ya ambaci Fadima da suna Fadima. Allah ya ce ya yaye ta da ita da masoyanta da 'ya'yanta daga shiga wuta. Annabi ya ce, ya kai wannan mala'ika, zidini Fadima, ƙara mun Fadima. Ya ce, ya ma'aikin Allah, na gani a jikin Lauhul Mahfuz Allah idan aka tashi alƙiyama, Allah zai ce duk wanda zai same shi da duk wanda yake filin Arasat ya rufe kansa, ya sunkuyi da kansa ƙasa. In ya sunkuyi da kansa ƙasa, ya rufe idanunsa, za a ji ƙara op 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 a sama, buraƙa ta taho. Sai waɗanda suke filin Arasat sai su ce, ga Annabi Ibrahim nan. Sai a ce, a'a, ba Annabi Ibrahim bane ba, Annabi Musa ne, ba shi bane ba, Annabi Isa ne ba. Sai a ce, kai, gaba ɗaya Annabi Muhammadu ne alayhi salatu wassalam. Sai mai shi ne ce, a'a, ba Annabi Muhammadu bane ba, sai da Fadima ce za ta haye siraɗi. Allah baya so waɗanda suke filin alkiyama su ga yadda sai da Fadima za ta haye siraɗi. Annabi ya ce, ya kai wannan mala'ika, zidini Fadima, ƙaramun Fadima. Ya ce, ya ma'aikin Allah, na gani a jikin Lauhul Mafuzu, Allah subhanahu wata'ala idan ya tashi alƙiyama, Allah zai gina wasu benaye guda huɗu. Ɗaya za a gina shi da gold da dinariya. Allah zai ce, ina Asiya ‘'yar Mazahimu? Allah zai sa ta ana. Ɗaya Allah zai gina shi da azurfa da dinariya. Allah zai ce, ina Asayida Khadija matarka? Allah zai sa ta a ɗaya. Ɗaya Allah zai gina shi da murjani ja, za a sa a Sayyida Maryam mahaifiyar Annabi Isa. Allah zai gina wasu benaye guda 70. Allah zai ce, ina a Sayyida Fadima? Allah zai sa ta a cikin waɗannan benaye guda 70. Annabi ya ce, ya kai wannan mala'ika, zidini Fadima, ƙaramin Fadima. Ya ce, ya ma'aikin Allah, idan Allah ya tashi alƙiyamarsa, Allah ya shirya wata gara. Wannan garar wa mace ɗaya Allah ya shirya shi, wacce za ta ɗauki wannan garar ita ce a Saida Fadima. Annabi ya ce, ya kai wannan mala'ika, zidini Fadima, ƙaramin Fadima. Ya ce, ya ma'aikin Allah, na gani a jikin Lauhul Mahfuzu Allan Allah, Allah yana fushi da fushin Fadima, yana yarda da yardar Fadima. Idan Fadima ta yarda da kai, Allah ya yarda da kai. In ta fushi da kai, Allah ya fushi da kai. A taƙaice Annabi, wannan mala'ika ya dinga gaya wa Annabi girman Fadima. Rannan Annabi alaihi salatu wassalam ya yi Isra'i da Mi'raji. Da ya Isra'i da Mi'raji, Annabi ya kewaya tosayin aljanna. Annabi alaihi salatu wassalam yana kewayawa, sai ya ga wasu tufa manya-manya guda huɗu. Annabi yana zuwa ya ce, ya Jibril, waɗannan wasu irin tufa ne manya-manya masu kamar girman ƙubba, a jikinsu akwai murfi ƙofa? Ya ce, ya ma'aikin Allah, tun da nake ban taɓa zuwa wajen waɗannan ainihin.